Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
يتلو الشيخ فأسمع منه ويردد قلبي ولساني إن كلام الله شفاء شفاء وهو دواء للأحزان، شفاء وهو دواء للأحزان، شفاء وهو دواء للأحزان، للأحزان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تذكرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار، أجارني الله وإياكم منها. أما بعد، يا ‘yan uwa masu kallona, masoyan wannan majalisi namu mai albarka, masoyan wannan tasha tamu mai albarka ta African TV 3, barkanku da zuwa, barkanmu da sake saduwa a wannan dandali namu na hasada ga mai rabo taki ne. Ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, mai iko da ƙudura da irada, wanda ya tsawaita rayuwata, ya bani lokacin wato dama, ya bani lafiya na halarto wannan wajen, ku kuma ya haɗa ni da ku kamar yadda aka saba. Allah ya ma waɗannan fuskoki masu kallo na albarka. Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu a gidan rahamarsa tare da manzonmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ranar da dukiya da ‘ya'ya ba za su amfanan mai su sai wanda ya je wa Allah subhanahu wa ta'ala da tsarkakakkiyar zuciya. To ‘yan uwana masu kallo, idan ba a manta ba, mun ɗauko tarihin Annabi Yusuf ne a wancan zamanmu da ya wuce, a inda Annabi Yusuf ya riƙe ƙaninsa ɗan uwansa Bunyamin, ya ce kuma ba zai ba da shi ba sai sun je a inda suka ce Annabi Yusuf ya ce ba zai aunar musu ba sai sun je sun kawo ɗan uwansu wato Bunyamin. A inda suka je suka kawo shi, yanzu ga abin da yanda kisan za ta tafi. Bayan haka Annabi Yusuf alaihi salam ya ce musu sai sun je sun kawo ɗan uwan nan nasa wato Bunyamin. Yayin da ‘yan uwan nan suka je wajen babansa, mahaifinsu Annabi Yaqub alaihi salam, suka masa bayani, sai ya ce babu sakka ba zai tura Bunyamin ba sai dai sun kawo wani alkawari, sun yi alkawari da su da mahaifin nan nasu, alkawari mai ƙarfin gaske a cewa lallai za su wato dawo da shi. Bayan haka Sun dawo ɗin suka ce masa an riƙe Bunyamin, an ƙi a kawo shi da cewa ya yi sata. Baban ya sake maimaita kalman nan da ya maimaita lokacin da suka ce kura ta cinye Annabi Yusuf, ya ce bal sawwalat lakum anfusukum amran fasabrun jamil. Kalman da uba da yake maimaitawa ya faɗe ta lokacin da suka ce kura ta cinye Annabi Yusuf alaihi salam. Baban ya ce babu shakka akwai abin da dai kuka ƙulla kuma zukatanku suka raya muku kuka aiwatar da shi. Haka nan ma da suka dawo suka ce masa shi ma wannan ɗan uwan Annabi Yusuf ɗin ya yi sata an riƙe shi, shi ma baban ya maimaita wannan kalman bal sawwalat lakum anfusukum amran fa sabrun jamil. Sai ya ce asallahu an ya'tiyani bihim jami'a innahu huwal alimul Hakim. Ya maida al'amarin shi ga Allah kamar yadda mumini dama can haka yake, duk abin da ya same shi baya cewa da kaza aka yi, da kaza aka yi, da kaza aka yi, da bai faru ba. A'a, ya maimaita, ya maida al'amarin shi zuwa ga Allah, ya ce Allah zai kawo mun su gaba ɗaya, ina sa rai shi Allah nan al'alimu shine masanin abin da ke faruwa, shine masanin abin da ke wakana, shine masanin a inda suke, kuma shi ya fi kowa sanin irin halin da suke ciki da irin halin da nake ciki da kuma abubuwan da kuka kulla da yake gudana a tsakaninku. Shi Allah ɗin nan masanin komai ne, alhakimu kuma Allah mai iya hikima ne, mai hikima ne kuma mai iya hukunci ne. Annabi Yaqub alaihi salam ya kau da fuskan shi ya ce ya tsananin baƙin ciki na game da Annabi Yusuf, wato idon shi har wato suka samu rauni saboda tsananin kuka da baƙin ciki. Suka ce ya ta ambaton Annabi Yusuf, suka ce baba har yanzu Annabi Yusuf ɗin nan shekara da shekaru kana ambatonsa? Sai ce innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Ya ce ni ina miƙa kukana ne da damuwata ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin na san abin da ba ku sani ba game da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine mumini wanda in wani abu ya same shi ko wata damuwa ko wata musiba, ya mai da al'amarin shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kada ya mai da al'amuransa zuwa ga ɗan adam. Ɗan adam gajiyayye ne, ɗan adam ba zai iya maka komai ba, ɗan adam ba zai iya amfanar da kai ba, ɗan adam ba zai iya cutar da kai ba. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah ya ce wallahi wallahi rantsuwa ne mai ƙarfi Allah Maɗaukakin sarki yayi, ya ce lanabluwannakum wala nabluwannakum, alwawu huna la wawul qasam wallamu huna litta'kid ma'a nuni tawkid thaqila, wallahi lanabluwannakum bi shay'in min al-khawf. Allah ce wallahi na rantse, ya ƙarfafa rantsuwa da cewa sai ya jarrabe mu da wani abu min al-khawfi na tsoro, wa naqsin min al-amwali da tawayan dukiya, wal anfusi da tawayan rayuka, da yawan mutuwa da kashe-kashe da faɗace-faɗace. Kana zaune a kashe ka, kana zaune a kashe naka, kana zaune a kashe ɗanka, kana zaune a kashe matanka, a kashe jama'anka, a kashe ɗan uwanka, a kashe, a ƙona dukiyanka, a ƙona dukiyanku, a muku duk abin da za a fidda ku. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, da yunwa da tsoro da firgici da ‘yan fashi da makiya da masu sharri da masu kaidi. Bishai min al-khawfi wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al-amwali, da tawayan dukiya, wal anfusi, da rayuka. Amma wa Bashir sabirin, kai wa masu haƙuri albishir, inji manzon Allah, inji Allah subhanahu wa ta'ala yake ga manzansa, kai wa masu haƙuri albishir, alladhina idza asabatuhum musibatun, waɗanda in wata musiba ta same su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai su ce mu ga Allah muke, shi ma wannan abin da muka rasa din ga Allah mu yake, kuma Allah ne ya ba da shi, kuma ga Allah ya koma. Wannan musiba Ta rasa Annabi Yusuf ta shekara da shekaru, babu shakka musiba ce. Sannan kuma ga ɗan uwan shi, babu shakka musiba ce. Sai ce inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah, ina miƙa baƙin ciki na da damuwa na ga Allah Maɗaukakin sarki, wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun, domin na san abin da ba ku sani ba game da Allah. Allah ce irin waɗannan masu wa bashiri sabirin, kai wa masu haƙuri bishara ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, alladhina idza asabatuhum musibatun, waɗanda in wata musiba ta same su, kalman da za ta fito daga bakinsu shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me sakamakon? Ula'ika alaihim salawatun min rabbihim, lalle waɗannan suna da waɗansu lada, suna da waɗansu ɗaukaka, suna da waɗansu daraja, suna da wata gafara min rabbihim wa rahmatun, da rahama. Wa ula'ika, waɗannan kuma humul muhtaduna, su ne waɗanda suke shiryayyu akan hanya, su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da su. Wannan shine al'amarin mumini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair. Manzo Allah sallallahu alaihi yana mamaki wato al'amarin mumini, ko kuma al'amarin mumini yana burge shi, al'amarin mumini yana bashi sha'awa. Yace inna amrahu kullahu khair, al'amarin mumini dukkan al'amarinsa alkhairi ne. In asabahu khairun shakara fakana khairan lahu, idan al'amari ya samu mumini na alkhairi, shakara, sai ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, fakana khairan lahu, fashukru yuntiju natija wa hiya alkhair, sai wannan godiyan ya kawo masa kuma wani alkhairi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ce wala in shakartum la azidannakum, idan kuna yawan gode mun sai un menene, sai un ƙara muku. Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha wa bi'sal qarar. Bijirewa ni'iman Allah idan ya mutu ya zamanto baya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, to babu shakka wannan shine butulci da kafircin da yake kai mutum ma wani sa'i zuwa ga wutan jahannama. Allah Ubangiji ya tsare mu. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, sannan akwai rahama, wa ulaika humul muhtadun, waɗannan su ne shiryayyu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam wa in asabahu darra, idan wata cuta ta same shi, kamar yadda Annabi Yusuf, Annabi Yaqub ya rasa 'ya'yan shi guda biyu, idan musiba ta same shi ko wata cuta ta same shi ko wata damuwa ta same shi ko wani al'amarin bakin ciki ya same shi, sabara, sai ya yi haƙuri abun shi, ya mai da al'amarin shi zuwa ga Allah. Baya cewa wane wane wane, ko da an yi kaza da bai yi kaza ba, a'a. Anna lau taftahu baba shirk, lau tana buɗe ƙofan shirka. Idan ya yi haƙuri, fakana khairan lahu, sabara, sai ya yi haƙuri, wannan haƙurin kuma sai ya zamanto masa alkhairi, kamar yadda Annabi Yaqub alaihi salam ya ce fa bal sawwalat lakum anfusukum amran, sai ce fa sabrun jamil, zai haƙuri, haƙuri mai kyau. Menene as-sabrul jamil? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sabru inda awwali sadama. Shi haƙuri ana yin shi ne a yayin da abun ya samu mutum, farkon lokacin da mutum wani labari ya zo masa, farkon lokacin da wato wata musiba ta faru, ya miƙa al'amarinsa ga Allah, wannan shine sabrun jamil. Amma ba sai mutum ya yi ta ƙara ba, ya yi ta raki, ya yi ta kuka, ya kai ƙaran Allah a waje wanda ce ka san abun da ya faru da ni kuwa, ai gidana ya ƙone, ai ana sun ɓata, ai na rasa kaza, ai mota na ta yi hatsari, ai ban da lafiya. Ya ga wannan ya faɗa, ya ga wancan ya faɗa masa, ya je ya faɗa ma waɗancan jama'a, sai ya gama kai ƙaran Allah zuwa ga mutane gaba ɗaya, ya ga ba mai iya wato yaye masa wannan damuwar, ko ba mai iya magance masa, sai ya dawo ya ce to yanzu na yi haƙuri. Irin wannan haƙurin ba a samun ladansa, ba a samun ladan irin wannan haƙurin. As-sabru inda awwali sadba, lokacin da abun ya same ka sai ka yi haƙuri, ka miƙa al'amarin ka zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Shine Allah yake cewa inna ma yuwaffa sabiruna ajruhum bighairi hisab, ana sakantawa masu haƙuri da ladansu wanda bai da ƙarshe, bai da iyaka. Jama'a, saboda lokacin namu ya tafi, zan bar mu a nan, sai mun dawo nan gaba kuma a majalisinmu na gaba da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana ya raya mu. Wassalamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuh.
يتلو الشيخ فأسمع منه ويردد قلبي ولساني إن كلام الله شفاء شفاء وهو دواء للأحزان، شفاء وهو دواء للأحزان، شفاء وهو دواء للأحزان، للأحزان.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.